Kun san ba wannan ba ne karo na farko da masarautar Kano ke da sarakuna biyu? An samu sarakuna biyu, wato sarki naɗin Sokoto a birni da kuma sarki naɗin Fadawa a fadar Takai. Daga bisani kuma reshe ya juye da mujiya, inda aka kori sarkin da ke fadar Kano zuwa Tafashiya da ke Katsina, inda kuma yaƙin ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Bayan rasuwar Sarki Muhammadu Bello dai, Galadima Yusufu ya zuba ido domin a naɗa shi sarkin Kano bayan alƙawarin da Sarki Musulmi ya yi masa na zama sarki matuƙar yana raye kawunsa ya rasu, wato Sarki Muhammadu Bello kenan. Amma dai Sarkin Musulmi bai cika wannan alƙawarin ba, inda ya umarci Wazirin Sokoto ya naɗa ɗan marigayin, wato Muhammadu Tukur, a matsayin sarkin Kano. Lamura da dama sun faru, inda a ƙarshe Galadima Yusufu ya fusata tare da magoya bayansa suka bar Kano. Daga nan dai sun yi zango a fadar Nasarawa, daga bisani kuma suka zarce Takai, inda aka naɗa Galadima Yusufu a matsayin sarkin Kano. Bayan haka ne kuma yaƙi ya kaure, inda sarkin Musulmi ba da umarnin kashe duk wani magoyin bayan Yusufu. A yaƙin ne kasuwannin Kano suka koma tamkar kwata, inda ake holan mutane ana fille kawunansu, ungulu da karnuka na dabdala a kai. Me yasa sarkin Musulmi ya kasa cika alƙawarin da ya yi? Wane gumurzu aka tafka a yaƙin? Su waye suka yi nasara a yaƙin? Ku biyo mu a shafinmu na YouTube domin jin amsar wannan tambayoyin da irin gudunmuwar da maƙwabtan Kano irin su Gumel da Haɗeja suka bayar a yaƙin.